Ai ka san yanzu in Allah ya sa ta fito, Allah ya taimake ta. Allah ya kawo mata ƙarshen talauci.
Kuma kai baka sani ba.
Eh.
Tsaya za ka yi ka zana mata komai. Domin in ta gamu za ta yi tunanin wata uwa za ta samu.
Ai zan gaya mata cewa ka riƙe kamfani ya fi 60 a hannunka.
Yawwa.
A ƙasar nan ya fi 63.
Kuma duk wani mai babur in ta gan ya gifta ne na bahi.
Makareci ne ni lamba ɗaya. Ina ɗaya daga cikin wanda zan na raba aure ya fi miliyan, na sa aure ya fi miliyan.
Idan ta kawai za ka kalla tana son makaraci.
Eh. Salamu alaikum.
Yar san banza ce.
Eh.
Yawwa.
Salamu alaikum.
Za ta yi tunanin wata uwa za ta samu a gun. Kai.
Kin biya ikon Allah. Ai da kika fito sai na ji dani ne. Wayo Allah yin biya.
Ka san gimbewa.
Yin biyar ka.
Au.
Ai da kika fito sai na ji kamar ni ne. Ba wani abu ba ne ya kawo mu, shi dai wannan sunansa Malam Mato Mudi, wanda aka fi sani da wanda shi a duniya kika ji ana magana kuɗi su ne ƙarshen kuɗi.
To gaya mata abin da na mallaka.
Na farko shi ya fara riƙe kakakin iban kuɗi na ƙasar nan baki daidai shekara 650 a Najeriya, amma shi shekara 3 a hannunsa.
Hakan ma hakura ne.
Ina ɗaya daga cikin mutumin da ikafa ƙarfin ƙara haɓaka kuɗi a ƙasar nan.
Tabbas.
Yana ɗaya daga cikin mutumin da i kawo kamfuna Najeriya, Mr. Lee in ya ga ce ke good morning sir.
Ka gaya mata in dai ka je majalisar ɗinkin duniya ka ga baki ni na kai.
Eh, ina America.
Haka ne.
Ɗan America ce suke ma black magic.
Tabbas.
Shi ne black magic.
Ƙwarai kuwa.
Kin ga ina Daily Trust. Ina Daily Trust. Kamfanin jarida Daily Trust. Shi ne ka Daily Trust Najeriya. Ina Dangote, ina Buwa, ina mai kalanzir, ina mai kifi, ina Rano.
Ina baburan nan na kwana huɗu a tul.
Eh.
Baburan nan a tul. Duk wannan alfarma ta ce.
Taimake ni, Allah ya taimake ni. Kakata ta yanke saka. Wanka da fulawa kullum. Buwa.
Kina jina? Yana ɗaya daga cikin mutumin da ya haɓaka Afirka, ya taimaki talakawa, ya taimaki jarirai, ya taimaki 'yan iska, ya taimaki 'yan ƙwaya, ya taimaki 'ya'yan banza. To shi isa na miki shi.
Kaga. Yanzu ƙarshen magana.
Eh.
Kar ka sa ta zo da ɗan kuɗi na. Fito ka gaya mata kawai na yi aiki a kamfanin babur a tul. Yanzu kuma ina ina?
Yanzu zancen da na gaya miki yanzu shine shugaban kwashe kashin Najeriya.
Yawwa.
Ka.
Kashi.
Ka.
Kashi.
Saboda haka martaba ta ta ƙaru.
Kashi da ake tsuguna a yi?
Ai ran da Allah ya sa ya aure ki, ke ma sai kin tula.
Kai dala ka Dala saurara.
To ai yake kira gidan kowa akwai.
No, no, no.
Allahumma arzuquni, kullum roƙa nake a gun Allah a sha Allah amsa mana. Yanzu kai da rashin mutunci ka sa hankali na ya tashi akan arziki, ashe duk maganar nan gaba ɗaya akan kashi ne? Kai daga yau sai yau duk ka ƙara zuwa gurin nan ko na rantse da Allah sai ne maka zigidir.
An ce kuma arziki kahi ne.
Wallahi tallahi sai kai kama raina min hankali.
Ci uwarsa, ci uwarsa, ci uwarsa.
Allah ya ƙara miki san annabi Muhammadu wai Allah na
Allahu akbar.
Sallallahu alaihi wasallama, ni da abin da aka ce manzon Allah na nutsu. Wallahi Allah ka ci darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Eh wallahi. Ai da kin ƙara masa ina so, saboda ina ganin ki na ga ke matan manya zaki.
Kai.
Munafiki annamimi, ai kai ne babban munafiki da ka zo ka tsaya ka tsara min kuɗi.
Tabbas.
Fito. Ku yi nan. Ku yi nan. Haka kawai. Ku zo ku ne magana arziki kun sa gaba ɗaya shauƙi ya kama ni akan arziki, ashe gaba ɗaya ta iskanci na, ashe magana kashi ce. Kashi. Inna lillahi wa inna, Allah ya raba ni da ku. Allah ya raba ni da kaidin talauci.